Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. 'Yan sandan Birtaniya sun bayyana sunayen biyu daga cikin mahara ukun da suka kashe mutane bakwai a nan London a ranar Asabar. Wani rikicin diplomasiya tsakanin Qatar da wasu makwabtanta, ciki har da Saudiya, na yin barazana ga sufurin jiragen sama a yankin Gulf. An bulo da wani sabon tsarin inshorar kiwon lafiya ga masu ƙaramin ƙarfi a Tanzania, kuma suna gudanar da harkokinsu ne ta wayar salula. 'Yan sanda a nan Birtaniya sun wallafa sunayen biyu daga cikin mutanen da suka kai hari a nan London a ranar Asabar da dare, inda suka hallaka mutane bakwai ta hanyar kaɗe su da mota da kuma daɓa musu wuƙa, kafin daga bisani 'yan sanda su harbe maharan har lahira. Ɗaya daga cikinsu ɗan Birtaniya ne haifafen Pakistan. Na biyun kuma an ce ɗan asalin Morocco ne da Libya. Ɗazu an gudanar da wani taron addu'o'i don tunawa da waɗanda harin ya shafa. Ga dai Isa Khalid da ƙarin bayani.
'Yan sanda sun ce waɗannan mutanen biyu su ne maharan da suka kashe mutane a London Bridge. Khuram Butt na da shekaru 27 kuma ɗan Birtaniya ne mai asalin Pakistan. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya. Ya yi aiki a shagon sayar da soyayyun kaji na KFC da kuma kamfanin sufuri na London. Gudan mai shekaru 30 shine Rashid Ridwan, wanda ke ikirarin shi ɗan asalin Morocco da Libya ne. 'Yan sanda sun ce hukumomi na sane da Khuram Butt, to amma babu wani bayanin sirri da ke nuna ana shirin kai wani hari. 'Yan sanda sun harbe mutanen biyu da mutum na uku ne bayan sun kashe mutane bakwai da jikkata 48. A yau 'yan sandan yaƙi da ta'addanci sun kai samame a arewa maso gabashin London a gidaje biyu, yayin da ake ci gaba da farautar masu alaƙa da maharan. To amma yayin da ƙungiyar IS ta yi ikirarin hannunta a harin, 'yan sanda sun nuna shakkun hakan. Magajin garin London dai ya yi tir da harin.
The acts of these three men
Matakin mutanen uku a daren Asabar abu ne na tsoro da keta, kuma ina cike da fushi da ɓacin rai cewa waɗannan mutane na neman gaskata matakin nasu ne ta hanyar amfani da addinin da nake bi.
Chrissy Archibald mai shekaru 30 'yar Canada ita ce ta farko cikin waɗanda aka kashe da aka bayyana sunanta.
This was an attack.
Wannan wani hari ne akan London da Birtaniya, to amma kuma hari ne akan ƙasashe masu 'yanci.
Wannan ne hari na uku a Birtaniya cikin watanni 3. A daren yau London ta yi tsit domin nuna alhini. Ɗaruruwan mutane sun shiga sahun yin tsit ɗin na minti ɗaya domin jimamin waɗanda lamarin ya shafa a kusa da London Bridge, abinda ke aikewa da saƙon haɗin kai da kuma jajircewar jama'a.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ana nuna fargaba cewa matakin katse hulɗar diplomasiya tsakanin Qatar da makwabtanta zai kawo cikas ga harkar sufurin jiragen sama a yankin Gulf. Saudiya da Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Bahrain duka sun katse duk wata hulɗa da Qatar ɗin, bisa zargin cewar tana goyon bayan wasu ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da ƙungiyar IS. Qatar ɗin dai ta musanta zargin. Ga dai rahoton Usman Minjibir.
A ruwa dai komai lafiya, to amma Doha, babban birnin Qatar, na tsakiyar wata guguwar diflomasiyya.
صرح مصدر مسؤول.
Wani gidan talabijin na Saudiya ya bayyana shawarar masarautar ta bagatatan wajen katse dukkan hulɗar diflomasiyya da Qatar. Sun zargi Qatar da kusantar ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi a ko'ina cikin yankin Gabas Tsakiya. Ba ma kawai waɗannan mayaƙan ƙungiyar IS ɗin ba, a'a, har ma da na Alƙa'ida. Qatar dai ta musanta dukkanin zargin da aka yi da babban murya. To amma 'yan Saudiyar ba su kaɗai ne ba. Bahrain da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Masar da sauran wasu ma sun bi sahu wajen yin tur da abin da suka kira ayyukan dagwala lamuran da Qatar ke yi. Tun lokacin juyin juya halin ƙasashen Larabawa ana kallon 'yan Qatar ɗin da ba sa bin hanyar da makwabtansu ke bi. Sukan goyi bayan ƙungiyoyi masu kishin Islama kamar su ƙungiyar 'yan uwa musulmi, wadda ta riƙe iko na ɗan lokaci bayan boran Masar. Shugabannin Masar na yanzu da 'yan Saudiyya na matuƙar adawa da ƙungiyar 'yan uwa musulmin. Sannan kuma shugaba Trump ya sauya yanayin ta hanyar ziyarar da ya kai Saudiya. Ya nuna alamun goyon bayan ƙasashen yankin Gulf sosai a hamayyar da suke yi da Iran a yankin. To amma 'yan Saudiyar da kuma 'yan haɗaɗɗiyar daular Larabawa suna zargin Qatar da yin kusa da Iran. Amurka na sa ido kud da kud.
I think what we're
Ina ga abin da muke cewa shine tarin ababuwan rashin jituwa da suka daɗe a yankin, babu shakka a halin yanzu sun kai wani matsayin da ƙasashen suka yanke shawarar cewa suna buƙatar ɗaukar mataki a wani ƙoƙari na warware wannan bambance-bambance.
Irin wannan zaman ɗarɗar dai na baya daga ƙarshe an warware shi salin alin. To amma a halin yanzu aƙalla Qatar ta samu kanta a matsayin saniyar ware.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Allah ya yi wa shugaban asusun kula da yawan al'umma na duniya Babatunde Osotimehin rasuwa, yana da shekaru 68. Wata sanarwa daga asusun ta ce tsohon ministan kiwon lafiya na Najeriya ya rasu ne farar ɗaya a jiya da dare a gidansa. Farfesa Osotimehin ya shugabanci asusun ne tun daga 2011. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta amincewa Morocco ta zama sabuwar mamba bisa manufa, duk da cewar tana arewacin Afirka. Sai dai shugabannin ƙasashen ƙungiyar sun ce sai sun yi nazari tukuna akan tasirin wakilcin na Morocco kafin ta iya shiga ƙungiyar ta wato a hukumance. Sarki Mohammed na shida na Morocco bai halarci taron kolin ƙungiyar da aka shirya zai halarta a ƙarshen mako ba, saboda Firaministan Isra'ila yana wurin. To harakar inshora a ƙasashen Afirka dai bata bunƙasa sosai ba idan aka kwatanta da sauran ƙasashen duniya kamar na Turai da Amurka. An ƙiyasta cewa daga cikin mutane 10 da wuya a samu mutum ɗaya da ke da cikakkiyar inshora ta kiwon lafiya. Sai dai a Tanzania an bulo da wani sabon tsari ga masu ƙaramin ƙarfi, kuma suna gudanar da harkokinsu ne ta wayar salula. Gade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
A wajen miliyoyin 'yan Tanzania masu ƙaramin ƙarfi, inshorar lafiya wani abin gata ne da ba sa iya shiga cikin shi. Inshora ko ma ta mecece ba kiwon lafiya kaɗai ba, wani abu ne da yawancin mutane ba su damu da shi ba, ba a Tanzania kaɗai ba har ma da akasarin ƙasashen Afirka. Akasarin 'yan Tanzania suna biyan kuɗin kiwon lafiyar su ne ta hanyar kafa ƙananan ƙungiyoyin taimakon juna. A Tanzaniyan kuma, mutane ba su cika samun inshora ba sai suna da asusun ajiya na banki. Hakan ne ya sa kamfanin inshora na Jamii ya samu wata garaɓasa. Da wayar salula, mutum zai iya yin rijistar shiga wani tsari na inshora, sannan ya riƙa biyan dala 1 a kowane wata.
Kamfanin fasaha ne mu da ke ba mutane dama, amma muna aiki da wani kamfanin inshora. Shi ne ke ɗaukar ƙaddara, ya kuma tabbatar da mutane na samun kiwon lafiya mai inganci daga asibitocin da suka zaɓa.
Yadda tsarin yake aiki kuwa shine, mutum zai kira wata lamba da za ta ba shi damar shigar da bayanan shi. Daga nan sai ya zaɓi tsarin inshorar da ya dace da shi. Daga nan kuma za a buƙace shi da ya biya kuɗi ta wayar tashi, sannan a bashi suna da zai riƙa amfani da shi duk lokacin da ya je asibiti. Ganin yadda Tanzania ke da mutane miliyan 40 masu amfani da wayoyin salula, akwai kyakkyawan fata ta cewa tsarin inshora na Jamii zai iya taimakawa miliyoyin mutane da ba su da inshora su samu kiwon lafiyar da suke buƙata. Irin wannan kuma yana iya ceto rayukan mutane da dama.
To a fagen wasanni kuma, Allah ya yi wa tsohon dan wasan Ivory Coast da Newcastle Cheick Tiote rasuwa. Wata sanarwa daga kakakin dan wasan ta ce ya yanke jiki ne ya faɗi a lokacin atisaye da kulob ɗinsa na Beijing Enterprises. Tiote mai shekaru 30 ya taka leda a Newcastle na tsawon shekaru 7 kafin ya koma China a cikin watan Fabrairu. Ya buga wa Ivory Coast so 52. An yi waje da Zambia a gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa na ƙasa da shekaru 20 da ake a Koriya ta Kudu. Italiya ce ta lallasa ta da ci 3-2 a zagayen kwata finals. Luca Vido ne ya ci ƙwallon na uku bayan an yi ƙarin lokaci. Yanzu Italiyar za ta fafata ne da Ingila a zagayen semi-finals. Ingila dai ta lallasa Mexico ne da ci 1-0. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lafiya daga dan London.